أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya sada mu a yammacin yau, yammaci na 22 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. A darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma, mun kwana akan aya ta 22 a cikin Suratun Nisa. A yau za mu tashi akan aya ta 23 cikin wannan surar. A ɗo en jangi ɗo tan en fassiri, en jangay aya ma. A yau za mu tashi akan aya ta 23 a cikin wannan sura. Oh, aya ta 24 ko haka? Aya ta 24 a cikin wannan sura. Mun kwana kan aya ta 23 kenan. A yau za mu tashi akan aya ta 24. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora wurin fassara wa'annan ayoyi na Alƙur'ani, kuma Allah ya amfana mu da abin da muke karantawa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم، كتاب الله عليكم، وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين، فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة، ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة، إن الله كان عليما حكيما.
Sai Allah Maɗaukakin Sarki ce, wal muhsanatu, da kuma waɗanda suke matan aure, minan nisa'i, na daga cikin jinsin mata. Wannan shine shikowa na fuska ta 21 cikin fuskokin da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta mana auren waɗannan mata. Kashi na 21 shine al-muhsanat. Al-muhsanatu a nan abin da ake nufi, ana nufin matar aure, wato matan da aka ɗaura musu aure, sawa'un auren na da aka ɗaura musu, an ɗaura musu da musulmi ne ko kuma da wanda yake ba musulmi ba, duk ana kiransu al-muhsanat. Da haka duk matar da take da aure a kanta, haramun ne a matsayinka na musulmi a ɗaura maka kuma aure da ita. Dole sai wannan auren nata na farko ya kasance ya mutu ta ɗaya daga cikin hanyoyin da aure ke mutuwa, to sa'an nan sai ta zamana ta halatta. To shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, wal muhsanatu minan nisa. To a wani gun za mu karanta nan gaba kaɗan cewa al muhsanat, mace wanda take ƴa ba kuyanga ba, bi ma'ana ba baiwa ba, wanda take ba baiwa ba ana kiranta ita ma al muhsana. Kamar wanda mace wanda take kuma ita ma wanda take da kamun kai, ta kame kanta, ba ta aikata aikin alfasha, to ita ma ana kiranta almuhsana. An gane ko? Duk za mu karanta su nan gaba, amma a wannan gabar daidai nan gurin abin da ake nufi da almuhsanat matar aure. To, tunda wannan ayar dalilin saukar da ita, sahabbai ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura su yaƙi, kamar yadda Abi Sa'idin al-Khudri yake cewa Annabi ya tura su zuwa yaƙi wani gu wanda ake kiransa Autas. Bayan sun je sun yi yaƙi, Allah Maɗaukakin sarki ya ba su galaba, suka ci nasara a wannan yaƙi. To, kamar yadda kasancewa idan aka ci galaba a yaƙi, waɗanda suka ci galaba za su samu ganima na dukiyoyin waɗannan abokan gaba. Daga cikin wannan nau'i na ganima akwai matansu, akwai ƴaƴansu, akwai dukiyoyinsu. To duk zai zama ganima. To da suka shiga nasara sun kwashe dukiyoyinsu da ƴaƴansu da matansu. To tunda waɗannan matan nasu akwai waɗanda suke matan aure a ciki, to sai abin ya shige musu duhu. Menene matsayin waɗannan matan da suka kamo a madadin ganima a cikin yaƙi? Shin waɗannan matan sun halatta a gare su ko ba su halatta ba? Tunda Allah Maɗaukakin sarki ya ce wal muhsanatu, sai Allah ya ce illa ma malakat aymanukum, sai abin da wato hannayenku na dama suka mallaka muku. Abinda ake nufin hannun dama ya mallaka mutum, wato kuyanga ko bawa, ana nufin kenan mutum ya fitar da abunsa na dukiyansa ya sayo wannan abun. To tun da dama su bayi ko kuyangi ana fitar da kuɗi a je a sayo su a kasuwanni kamar yadda ake sayan dabba, to sai aka yi amfani da wannan damar aka ce abin da hannayenku na dama suka mallaka muku, wato abin da ka fitar da kuɗi da hannunka na dama ka je ka ba da aka baka shi, to hannun damanka ya mallaka maka shi. An gane ko? To haka nan idan aka je aka kamo su a yaƙi, to a wannan lokacin sun zamanto abin da hannayensu na dama suka mallaka musu. Saboda dama ko da yaƙi za ka yi, abin da za ka yi amfani wurin sara da harbi hannu ne na dama, ko ba haka ba? To shine Allah Maɗaukakin sarki ce illa ma malakat aymanukum, banda wa'anda kuka samo su, kuka kamo su a matsayin ganima a yaƙi, to waɗannan ko da dama suna da aure, to wannan igiyar auren ta tsinke da wannan yaƙin da aka yi. Da zaran kun shiga laba, to wannan igiyar auren ta tsinke. Da haka abin da ya rage kawai za su yi istibra'i, kamar yadda mace za ta zauna wato tsawon wata 3 hakan nan tana istibra'i, to ita ma za ta zauna. Idan ta yi istibra'i, to shikenan abin da ke nuna cewa ba ta da juna biyu, don su san cewa wato wanda ya mallake ta ya san cewa wannan ɗan nashi ne ko kuwa ba nashi ba ne. Da haka za ta yi istibra'i. To shine Allah ya ce illa ma malakat aymanukum. Kitaballahi alaikum ko? Allah Maɗaukakin sarki ce wannan ɗin kitaballahi alaikum, wato umurni ne na Allah Maɗaukakin sarki a kanku. Allah Maɗaukakin sarki ya rubuta abin ya zama doka ce da kuma shari'a a gurinku, ya wajabta muku kula da waɗannan haƙoƙin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi lissafa mana diga hurrimat alaikum ummahatukum har zuwa wal muhsanatu minan nisa'i. Allah ce doka ce ta Allah Maɗaukakin sarki a kanku, haramun ne ka auri ɗaya daga cikin waɗannan da aka ambato a cikin waɗannan ayoyin. Wa uhilla lakum, don haka an halatta muku ma wara azalikum, abin da yake koma bayan waɗannan da aka ambata. Waɗanne ne ke koma baya? Wato abin da ake iya ƙirge da abin da ba a iya ƙirge, wanne ya fi yawa? Abin da ba a iya ƙirge. To tunda wai abin da yake haramun akan ku abin ne ɗan kaɗan wanda ake iya ƙirgawa, an kuwa riga da an ƙirga shi a cikin waɗannan ayoyin. Yanzu abin da ya rage gaba ɗaya, abin nan da ba zai ƙirgu ba, an halatta muku su. Ina fata an gane. Yanzu alal misali, idan ka bar nan ƙasar kana faɗawa wata ƙasa kamar Niger ko Cameroon har zuwa sauran ƙasashe na duniya gaba ɗaya, za ka tarar da jerin waɗannan da aka ambato a cikin waɗannan ayoyi? Da wuya. Ko da ko ka tarar, to abun yana da wahalar gaske.
To da haka sauran matan da suke cikin duniyar nan kakaf suna cikin wara wa uhilla lakum ma wara'a zalikum, an halatta maka su. Ina fata an gane. Wa'annan da aka kirgo mutane mata 21 nan da aka lissafo su ne kaɗai. Su ɗin ma ba lallai ba ka iya samar da su gaba ɗayansu, su 24 suna nan. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yana nuna mana faɗin abin da ya halatta mana, shi ba zai ƙirgu ba. Wa uhilla lakum ma wara'a zalikum, kawai sai Allah ya ce an halatta muku abin da ke koma bayan abin nan da aka lissafa muku a can baya. An tabtagu bi amwalikum, an gane ko? Ku nemo su ta hanyar aure, bi amwalikum, da dukiyoyinku, bi ma'ana ku ba su sadaki. Wannan sadakin shine an tabtagu bi amwalikum, ku nemo su da dukiyoyinku, ku yi amfani ku ba da sadaki a aurar muku da wa'annan da suke koma bayan wa'annan gaba ɗaya. Duk wanda kaga ta maka, masna, thulatha, ruba'a, duk wannan ya halatta. Ina fata an gane. To haka nan kuma kana iya sayan kuma waɗanda suke kuyangi kuma gwargwadon adadin abin da kake buƙata nan ma. Wa uhilla lakum ma wara'a dhalikum an tabtagu bi amwalikum. Fadin Allah madaukakin sarki bi amwalikum, da dukiyoyinku, shi ke nuna cewa a sai sadaki ba a amfani da abin da yake ba dukiya ba, sai daga cikin abin da ake lissafa shi a cikin jerin dukiya shi ake iya badawa a madadin sadaki. Ina fata an gane. Abu na farko, menene ba a lissafa shi a cikin jerin abin da ake kiransa dukiya? Duk abin da yake najasa. Yanzu ba za a ɗauko wato giya a ba da sadaki da shi da ita ba, ko a ɗauko kare a ba da sadaki, duk da shike akwai karnuka masu tsada, ko ba haka ba duniyan nan? To duk tsadar kare ba za ka ɗauko kare ka ce ka ba da sadaki ba. Amma akuya kana iya fidda akuyoyi ko tumaki garke ka ce wa'annan gaba ɗaya na ba mata na sadaki, ya halatta, suna cikin dukiya. Kaman alade ba za a ba da sadaki da alade ba. To duk abin da yake najasa bai daga cikin jeri na dukiya wanda za a ba da sadaki. An gane ko? To da haka za a yi amfani da abin da ake amfani da shi na dukiya. Shi yasa shi wannan a mazhabar Malikiya da da yawa daga cikin malamai suka ce abin da za a ba da na sadaki kada ya kasa rubu dinar. Suka yi amfani da, suka ce to ai aure za ka halatta wata gaba ce daga cikin gaban jikin ita wannan matar. To ita kuma gaba dama a shari'ance ba a yadda a taɓa gabar mutum ba har sai idan ya ɗauko abin da ya kai rubu dinar. To tunda idan mutum ya saci abin da ya kai rubu dinar, nan ne ya halatta a yanke mar hannu. To ita gaba ko ba a halatta ta sai abin da ya kai rubu dinar. Ina fata an gane. Amma kamar mazhabar Shafi'iyya, mazhabar Hanabila, su suka ce wato sadaki bai da wani iyaka wurin yawansa ko ƙarancinsa. Da aka ka samo ka ɗauko abin da ya kai mizaninsa, watakila bai wuce ₦10 ba, ka bata, idan ta karɓa a madadin sadaki shikenan ana iya ɗaura muku aure da makamantan wa'annan abubuwan. Amma a mazhabar Imam Abu Hanifa shi kan ma ya ce sai ya kai dinari cikakke guda ɗaya. Ina fata an gane, kamar dirhami 20 kenan ko? Sai ya kai dirhami 10 shine dinari guda ɗaya. Sadaki wato mafi ƙarancin sadaki kada ya kasa dinari guda ɗaya a mazhabar Abu Hanifa. Mazhabar Imam Malik kuma mafi ƙarancin sadaki shine rubu'i na dinar, wato zaka kasa wannan dinar gida huɗu, kashi ɗaya shine rubu'u dinar. Amma a mazhabar Imam Shafi da Imam Ahmad bin Hanbal babu wani abin da aka iyakance wai mafi ƙarancin sadaki, kawai duk abin da kuka yi yarjejeniya da ita shikenan ka bata ta karɓa a madadin sadaki yayi, in dai abin da ake lissafa shi daga cikin dukiya. Ina wata gane. To sai Allah madaukakin sarki ce an tabtagu bi amwalikum muhsinina ghaira musafihin. Menene zimmar wannan auren? Ku neme su da dukiyoyinku, ku yi amfani da dukiyoyinku ku ba da sadaki a aurar muku da su muhsinina, a yayin da kuka kasance wato Masu kame kanku daga fadawa cikin aikin alfasha. Ghaira musafihina, ba masu aikata aikin alfasha ba. Ina fata an gane. Wai kuna kame kanku ta hanyar aure, ku kame musu su ma sha'awansu ta hanyar aure, ya zama na wannan auren ya zama dalili ne wanda ba za ku iya aikata aikin alfasha ba. Ina fata an gane. To shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce ku neme su da dukiyanku da wannan manufar za ku yi aure na sunna, saboda ku kare kanku, ku kare su suma daga fadawa a hanyar da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta. Sai Allah ya ce famastamta'tum bihi minhunna, fama fa dan haka ma abin nan istamta'tum wanda kuka ji daɗi bihi da shi minhunna daga gare su, to fa'atuhunna, ku ba su ujurahunna, ladaddakin su, faridatan, a matsayi na farilla. Ladaddaki a nan shine wannan sadakin da Allah madaukakin sarki ce wa atun nisaa sadaqatihinna nihla. Me hakan ke nufi? Fadin Allah madaukakin sarki fa mastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna farida. Bayan Allah madaukakin sarki ce fabtagu bi amwalikum muhsinina ghayra musafihin, sai Allah ya ce famastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna farida. A nuna maka cewa ɗaurin aure ba shi yake wajabta sadaki ba. Dama sharaɗi na ɗaurin aure akwai sadaki, amma yanzu idan aka zo aka ɗaura maka aure da ita, aka bayyana wannan sadaki ko aka bata wannan sadaki, sai aka samu wato aka raba wannan auren ko ta hanyar mutuwa ko makamancin haka, yanzu shikenan wannan sadaki ya zama mallakarta. Shine Allah Maɗaukakin Sarki ce a'a, al-istimta'u, wannan al-istimta'u shi yake wajabta sadaki, ba ɗaura auren ba. An ɗaura aure da manufar al-istimta. To yanzu idan istimta'un ya tabbata, to shikenan ta shinye sadaki. Idan kuwa istimta'u bai tabbata ba, to wannan kuma bata cinye sadaki ba, za ta maida maka da sadakinka. Ina bata an gane. Yawwa, to akan samu ire-iren wannan matsaloli a lokuta daban-daban. Wani lokaci an gama ɗaurin aure, kafin a kai ga tarewa aure sai ya watse. Wani lokacin kuma a gama ribin aure, an kai ta gidan miji, amma kuwa ba za su tare ba, nan ma auren ya mutu. To shine Allah Maɗaukakin Sarki ce famastamta'tum bihi minhunna, abin nan da aka ce a ba su na sadaki ya zamana ya kasance mallakar su ne, amma da sharaɗin an samu istimta'i da su. To fa'atuhunna ujurahunna farida, a wannan sa'ilin sai ku ba su ujurahunna, wato sadaƙin su, faridatan, a matsayin haƙƙi na farilla wanda Allah Maɗaukakin Sarki wajabta muku ku ba su ya zama mallakar su. An gane ko? Wa'yansu malamai sun fassara famastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna farida da cewa ayar tana magana akan wato tamattu'i, akwai aure na tamattu. An gane ko? Shi aure na tamattu a farko farkon musulunci tabbas Allah Maɗaukakin Sarki ya halatta auren tamattu'i. An gane ko? Auren tamattu'i shine ya halatta ka zo ka tarar da mace, ku yi yarjejeniya akan cewa za ka aure ta, amma auren yau zuwa gobe kawai, ko kuma auren kwana 3, ko sati ɗaya, ko auren wata ɗaya, duk yadda kuka yi ittifaƙi ya yi. An gane ko? Amma sai ya zama ku yi yarjejeniya, to tsawon wa'annan kwana 3 ko sati gudan ko wata ɗayan nawa za ka ba ta a madadinta, a madadin sadaƙinta na wannan aure na tamattu'i, auren mut'a. To idan kuka yi wannan yarjejeniyan ka ba ta wannan, to ya halatta. Farko farkon musulunci Allah Maɗaukakin Sarki ya halatta wa sahabbai manzo sallallahu alaihi wasallam sun yi auren mut'a a lokuta daban-daban, da yawa daga cikin sahabbai kuma sun yi wannan aure na mut'a. Amma a shekaran da aka yi yaƙin Khaibar, nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to an haramta auren mut'a. Ina fata an gane. Amma su waɗanda suke mu'tazilawa da ƴan shi'a har yanzu suna nan suna tafiya akan wannan aure na mut'a, suna yin sa kuma suna ikirarin cewa yana nan a cikin shari'a.
Wato addinin Musulunci ya yadda da haka. To magana ta gaskiya ita ce addinin Musulunci bai yadda da wannan ba. Farko farkon Musulunci Allah ya halatta, amma tun ran da Annabi sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Khaibar ya ce Allah ya haramta, an haramta auren mut'a, an haramta naman alade da makamantansu, to daga ranan kuma ba a sake halatta auren mut'a ba. To shine kenan idan wannan ayar tana magana ne famastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna farida, wannan kafin a haramta mut'a kenan. Kenan Allah madaukakin sarki ya ce famastamta'tum bihi minhunna, abin da kuka yi istimta'i da shi daga gare su, to ku ba su fa'atuhunna ujurahunna, ku ba su ladan su na wannan istimta'i bisa ga ka'idan yarjejeniyar yadda kuka yi abin da za ku mallaka musu. Wala junaha alaikum, sa'an nan kuwa babu laifi a kanku fi ma taradaitum bihi, na abin da kuka yi yardan juna bihi da shi, min ba'dil farida, bayan abin nan da yake na farilla. Abin nan da yake na farilla shine abin da aka yi yarjejeniya, kamar yadda muka faɗa in dai a mazhabar Shafi'iyya ko kuma Hanabila. A mazhabar Malikiya kuma ya kasance alal aƙalla wato rubu dinar. A mazhabar Abu Hanifa ya zamanto alal aƙalla dinari guda ɗaya. To an yi yarjejeniya za a bata dinari guda ɗaya misali, ko ba haka ba? Aka zo aka ɗaura wannan auren, sai ka ce to kai yanzu bayan dinari ɗayan nan da kace za ka bata, ka mata kayan lefe wanda ya kai watakila 200,000 ko 300,000, sa'an nan ka ƙara mata, ka ƙara mata. Allah Maɗaukakin sarki ce babu laifi akan wannan, ba a haramta ba. Ina fata an gane. Wannan ke nuna mana cewa shi sadaki wato ana iya ƙara shi daidai gwargwadon ƙarfin abin da mutum ya mallaka, ya halatta. Amma abin da aka fi so kada a tsananta a wurin wannan sadaki. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yi aure mafi albarka shine wanda yake mafi sauƙin wahala, shine yafi albarka. Ina fata an gane. Shi yasa Sayyidina Umar radiyallahu anhu wata rana a lokacin da yake khalifanci ya so a taƙaita adadin sadaki, saboda yadda mutane suke ta wato yawaita wannan sadaki, ya koma ana gasa akan ba da sadaki. Yan mata kuma suka koma su ma suna gasa akan wannan, kowace tana so a mata sadaki mai tsada. Sai ya zamana aure ya taƙaita, wato ya yi ƙaranci saboda matasa ba su da hali. To sai na Umar ya tsawaita, ya hau mimbari, ya yi khutba, ya tsawatar akan sadaki, ya ce to yana buƙatar kowane sadaki ya kasance wato ƙoƙiya 400, kada a sadaki ya zarce haka. To bayan ya sauko daga mambari, wata mata sai ta tare shi, ta ce ya sai na Umar, ka taƙaita adadin sadaki alhalin ko ka haramta mana abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bar mana ƙofa a buɗe. Baka ga faɗin Allah Maɗaukakin sarki da Allah Maɗaukakin sarki cewa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataitum ihdahunna qintar. Allah ce ko da an ba ɗayan su qintar, dukiya miliyoyi. Allah ya ce ko da an bata miliyoyi, a sai kenan ya halatta a bata miliyoyi. Sai na Umar ya sunkuyar da kai ce eh, a sai dukkan mutanen duniya kowa ya fahimci wannan ayar, sai na Umar ne kaɗai ya kasa fahimtar wannan ayar. Mace ta ci galaba akan namiji. Daga nan kuma ya ce to shikenan ya janye, ya sake komawa ya hau mimbari ya ce ya janye wannan dokar da ya kafa. To don haka idan kana da hali ka ba da sadaki mai yawa ka kyautata, wannan ba laifi ba ne. Ina fata an gane. Amma kada wannan sadakin da ka ba da mai yawa ya zama dalili ne na tsawwala sadaki a cikin yanayin da ake ciki ko kuma zamanin da ake ciki. Idan ka ga akwai alamu haka, ka ɓoye wannan sadakin, kada ka ba da da sunan sadaki. Idan aka gama aure, in ka so ka je ka shika mata gida gaba ɗaya da kayayyaki masu tsada, wannan babu laifi. Shi yasa Allah ya ce wala junaha alaikum fima taradaitum bihi min ba'dil farida. Haka nan ita ma idan ka bata wannan sadaki rubu dinar ko kuma dinari guda ɗaya ko kuma dukiya mai ɗumbi yawa, sai ta ce maka a'a, to yanzu ita ta sake baka kyauta ko sadaka ko makamancin haka na rabin wannan sadaki ko rubu'in wannan sadaki Ko sulusa na wannan sadakin, duk Allah maɗaukakin sarki ce babu laifi. In da ma za ta ɗauko sadakin gaba ɗaya ta ce na baka fi sabilillahi, wannan duk babu laifi. Yana ƙarƙashin faɗin Allah maɗaukakin sarki, wala junaha alaikum fi ma taradaitum bihi min ba'dil fariida. Babu laifi akan ku, wato a tsakanin ma'aurata, na abin da suka yi yarjejeniya da shi bayan wannan farilla, na ƙari ko kuma rage, ƙari daga ɓangaren shi namiji ko kuma rage daga ɓangaren ita wannan matar. Inna Allah, lalle Allah maɗaukakin sarki, kana, ya kasance, aliman hakiman, aliman mai cikakken ilimi, hakiman kuma mai cikakken hikima. Don haka ya sanya muku wa'annan dokokin kamar yadda muke gani a cikin Alkur'ani mai girma. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu gane. Na'am.
ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات، والله أعلم بإيمانكم، بعضكم من بعض، فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف، محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان، فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب، ذلك لمن خشي العنة منكم، وأن تصبروا خير لكم، والله غفور رحيم.
To sai Allah maɗaukakin sarki ce, wa man lam yastati' minkum, wa man lam yastati', wanda bai samu iko, ɗaulan na hali, wato wadata dukiya, minkum a cikinku, ay yankiha, da ya auri, almuhsanati, wanda take ƴa, almu'minati, waɗanda suke muminai daga cikin ƴaƴa waɗanda suke ba kuyangi ba. A can maganar da ake a baya gaba ɗaya, maganan aure, ana maganan auren waɗanda suke ƴaƴa ba kuyangi ba. Ina fata an gane. To Allah maɗaukakin sarki ce, to wanda bai samu ikon auren ƴa ba wanda take ba kuyanga ba, almuhsanatil mu'minat, waɗanda suke muminai, to famimma malakat aymanukum. A dan a sai kun ga almuhsanatu ya sake dawowa akan ƴa. Shan a baya mun karanta wal muhsanatu minan nisa'i, matan aure ko? A nan kuma almuhsanat, ƴaƴa waɗanda suke ba kuyangi ba, wato waɗanda suke masu ‘yanci. To idan mutum bai samu damar da zai iya auren mace ɗaya ko zuwa huɗu a cikin waɗanda suke ƴaƴa, to Allah maɗaukakin sarki ce famin ma malakat aymanukum, an halatta muku aure na daga cikin ma malakat aymanukum, abinda hannayenku na dama suka mallaka muku, min fatayatikum mu'minat, na daga cikin wato yaranku waɗanda suke muminai. Alfatatu, wato idan kuyanga wanda take budurwa sai a kira ta alfata, alfatat. Idan ko matashi ne wanda yake shi ma bawa, sai a kira shi alfata. To shine Allah maɗaukakin sarki ce, wa man lam yastati minkum tawlan an yankiha almuhsanati almu'minat fa mimma malakat aymanukum min fatayat. Alfatayat jam'i na fatatun, wato kuyangi mata. Fa mimma malakat aymanukum, amma ya zama na daga cikin abin da ko musulmai mallakar ku ne. Kana son ka auro wanda take kuyanga, amma wanda take mallaka ne na wanda yake ɗan uwanka musulmi. Ba za ka je ka auro kuyanga wanda take mallaka na wanda ke kafiri ba. Ina fata an gane. Dole ya zama na famin ma malakat aymanukum, na daga cikin waɗanda suke Abinda hannayenku da dama suka mallaka muku. Ko suwa kenan? Ko su musulmai ake nufi. Fa mimma malakat aymanukum min fatayatikum, na daga cikin waɗannan kuyangin naku almuminat, waɗanda suke muminai. To anan kenan idan mutum zai auri kuyanga, dole sai ya ciki da sharuɗa kamar haka. Sharaɗi na farko ya zama na akwai rashin samun ikon auren wanda take ba kuyanga ba. Ba a yaddan maka ka je ka auro kuyanga ba sai dai idan baka da ikon da zaka auro wanda take ya. Sharaɗi na farko kenan. Sharaɗi na biyu ya zamana wannan kuyangar mallaka ne na wanda yake ɗan uwanka musulmi, ba mallaka ne na wanda yake kafuri ba ko kafura. Sharaɗi na uku ya zamana min fatayatikum mu'minat, wato ita wannan kuyangar bayan ta kasance mallaka ne na wanda yake musulmi ko mallaka ne na musulma, ya zamana ita karan kanta ita ma musulma ce. Ba lallai bane idan ka mallaki kuyanga sai ta zama musulma, a'a, saboda la ikraha fi din, ai ba a iya tilasta wa mutum a cikin al'amari na addini, saboda shi addini al'amari ne wanda yake alaka da zuciya. To duk yadda kai, idan ba wai zaka je ka sarrafa wannan zuciyar ka maida ta ka sa wannan dole zuciyar ta so addinin musulunci, to kaga ba yadda za a yi ka tilasta mutum akan addinin musulunci. Idan ka matsa masa abun ya kai makura, yana iya shewa to ya furta kalmatu shahada, yayi sallah, yayi azumi tare da kai, amma a cikin zuciyarsa bai yadda da wannan musuluncin ba. Ina mata an gane. To tunda ko haka ne, sai aka ce idan ka mallaki bawa ko kuyanga ta ce ba ta so ta zama musulmai, ƙyale ta akan addininta, amma dai illa iyaka haƙƙi na mallakarta yana nan a wurinka, kuma ya wajaba a kanta ta maka duk biyayya da ɗa'a da ya kamata bawa ko kuyanga ta ma mai ita. An gane ko? Amma maganar karɓar musulunci bisa ga raɗin kansu ne, idan sun ga dama su karɓi musulunci, in sun ga dama kada su karɓi musulunci, wannan ya rage nasu. To ire-iren wa'annan idan suka ce su sun yadda su bayi ne a wurinku, amma kuma ba za su karɓi musulunci ba, ita ma kuyanga ce a wurinka amma ba za ta karɓi musulunci ba, to iri wannan ba za wanda yake musulmi ba zai aure ta ba. An gane ko? To shi yasa Allah madaukakin sarki ya shar'anta shi wa man lam yastati' minkum qawlan ay yankiha al muhsanati al mu'minati fa mimma malakat aymanukum, ya zama daga cikin abin da hannayenku da dama suka mallaka muku ko musulman, min fatayatikum al mu'minat, na daga cikin wa'annan wato ‘yan matan nan wa'anda suke kuyangi, wa'anda suke kuwa muminai. To sai Allah maɗaukakin sarki ce wallahu a'lamu bi imanikum, Allah maɗaukakin sarki shi ya fi sani game da imaninku, da ku wa'anda kuke bayi da su wa'anda suke ba bayi ba, gaba ɗaya Allah maɗaukakin sarki shi ya fi sani game da ƙarfin imanin kowanne. Wallahu a'lamu bi imanikum, Allah maɗaukakin sarki shi ya fi sani game da imani, ko ku yi amfani da abin da ya fito zahiri. Idan dai tana amsa cewa ita musulma ce, wala Allah a cikin zuciyarta ba hakan ba ne, ku yi amfani da abin da ya fito fili, in ji Allah maɗaukakin sarki. Amma abin da yake bayyane da abin da yake ɓoye, shi Allah maɗaukakin sarki ya sani. Don haka Allah subhanahu wata'ala yana so da zaran mutum yana furta kalimatu shahada, yana fito da ayyuka na ibada, to hukuncinsa za ku ba shi hukunci a matsayinsa na musulmi. Abin da ya ɓoye idan ma munafurci ne, wataƙila baƙin kafuri ne ya zo ya laɓe, ya sauya kamanni saboda ya ɗau sirrinku, wannan Allah maɗaukakin sarki zai tona masa asiri. Amma ku ba za ku mu'amalance shi a matsayin cewa wai munafiki ko kuma a'a ba musulmi ba, bayan ko yana kalmar shahada, ku ɗauke shi a matsayin musulmi. An gane ko? To haka nan ma ita ma ku yanga Allah maɗaukakin sarki ce wallahu a'lamu bi imanikum, Allah shi ya fi sanin ƙarfin imaninku. So da yawa wani lokacin za a samu bawa ya fi wanda yake ɗa ƙarfin imani, bawa ya fi wanda yake ɗa kusanci a wurin Allah maɗaukakin sarki, kuyanga ta kasance ta fi wanda take ƙya bin dokokin Allah. To abin da ake buƙata, abin da kake buƙatar a gidanka, matarka ta zamanto mai ɗa'a ga Allah, mai biyayya ga shari'ar Allah. Ina amfanin wanda take ƙya ka auro ta a matsayin ba kuyanga ba ƙya, amma ta zo ita ce saɓon Allah, Ita ce duk abin da yake karya dokokin Allah ita take ciki. Ina amfanin wannan? Idan akwai kuyanga wanda take za ta bi dokokin Allah sau da kafa, ba gara ita ba? To shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ce, "Wallahu a'lamu bi imanikum ba'dukum min ba'd." Sashin ku ne daga sashi. Ina fata an gane. Wato saboda su Larabawa sun tsananta akan wanda take kuyanga ko wanda yake bawa, sun ƙasƙantar da su, suna wulaƙanta su matuƙa. Ina fata an gane. To shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki kuma yana so ya fahimtar da mu cewa ba'dukum min ba'd, sashin mu daga sashi, dukkan mu ƴan uwa ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Don kana ganin wannan bawa ko wannan kuyanga, kai kuma ɗa, dukkan ku uwa ɗaya uba ɗaya kuke, dukkan ku daga Adamu ne da Hawwa'u, ko ba haka ba? To sa'an nan kuma Allah Maɗaukakin Sarki yana kuɗaitar ga waɗanda suke ba su da ikon auren waɗanda suke ƴaƴa, kada ya zamana suna ƙyamatar waɗannan kuyangin, don haka ya hana su aure, alhalin ko suna fitowa suna fasadi. Allah Maɗaukakin Sarki shi wannan ba daidai ba. Ku auro kuyangin, babu laifi a wurin auren kuyanga ai. Ba'dukum min ba'd, sashin ku ne daga sashi. Allah Maɗaukakin Sarki yana so ya gaya wa Larabawa cewa su ɗin ma sun manta da asalinsu. Wane ne babansu? Ba Annabi Ismail ba? Wace ce mahaifiyarsa? Kuyanga ce ko ƴa? Ba kuyanga ba ce? To asalin Larabawan su ma mahaifiyarsu kuyanga. Da haka don me yanzu za su kasance suna wulaƙanta waɗanda suke kuyangi? To shine Allah Maɗaukakin Sarki ce kowa ya koma ya kalli asalinsa mana. Ba'dukum min ba'd, sashin ku ne daga sashi. A sai kenan abin da ake buƙata ƙarfin imani, ƙarfin bin dokokin Allah. Wanda ya fi ka a wurin Allah ya fi ka, sawa'un bawa ne ko kuyanga ce. Wanda ko yake a wurin Allah Maɗaukakin Sarki makaskanci, to haka nan ƙasƙantacce ne, sawa'un ko da ɗa ne, ko da ko wanda take ƴa ce. To don haka ana la'akari da imani. Duk wanda yake da ƙarfin imani, ku mu'amalance shi a matsayin shi ne Allah Maɗaukakin Sarki ya fi so. To da zaran ana da irin wannan tunanin, ana da irin wannan aƙidar, an gina wannan aƙida a kan cikin zukata, to ba yadda za a yi ka ƙasƙantar da ɗan uwanka. Ko da ya kasance bawa ne ko kuyanga a ƙarƙashinka, za ka ba shi haƙƙinsa na matsayinsa na ɗan adam wanda yake daidai kake da shi, illa kawai Allah subhanahu wata'ala ya baka ɗaukaka a kansa. Wannan kuma ko da ma baka zama bawa ba ko kuyanga, Allah subhanahu wata'ala ai ya fifita waɗansu mutane da yawa a kanka. Don haka ba abu ne wanda ya zamana idan ka fi wani sai ya zamana ka fi shi a wurin Allah, idan ka fi shi a kuɗi sai ka fi shi a wurin Allah, ka fi shi mulki sai ka fi shi a wurin Allah, ka fi shi lafiya sai ka fi shi a wurin Allah. Ba haka ba ne. Wani ya fi ka mulki amma ka fi shi kusanci a wurin Allah. Ya fi ka dukiya a duniya amma a lahira za ka fi shi dukiya. To don haka Allah subhanahu wataala ya ce al'amarin a bar masa. Ba'dukum min ba'd. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ce, "Fankihuhunna bi izni ahlihinna wa atuhunna ujurahunna bil ma'ruf." Fankihuhunna, ku aure su, bi izni ahlihinna, da yardan wato iyayen gidansu, su ne mutanensu. Wa atuhunna, sa'an nan sai ku ba su ujurahunna, ladaddakinsu na aurensu shine sadaki, bil ma'ruf, bisa ga adalci. Wai kada ya zamana dan ita kuyanga ce ba za a ba ta sadaki yadda ya kamata ba. Ba yanzu an ce aƙallar sadaki a mazhabar Malikiya rubu'u dinar ba? To wannan rubu'u dinar ɗin, kamar yadda za ka ba wanda take ƴa, idan ma kuyanga ce za ka auro, ba za ka ce za a ba ta ita wato ƙasa da rubu'u dinar. A'a, ita ma sai a ba ta rubu'i na wannan dinari. To shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce wa atuhunna ujurahunna bil ma'ruf, ku ba su sadaƙinsu bisa ga adalci. Ina fata an gane. Nan ma ya halatta ka ƙara mata sadaƙin ya kasance sama da rubu'u dinar. Ya halatta kuma idan ta ga dama ta rage maka wannan sadaƙin gwargwadon dai yadda malamai suka yi hukunci. Wai shin ita kuyanga sadaƙin idan aka bata, wannan sadaƙin mallakarta ne ko mallakar mai gidanta ne?
Eh? Sadaki nata ne, eh? To, ala ayi halin, su ma malamai sun yi saɓani kamar yadda kuma kuka yi saɓani. Kamar su mazhabar Shafi'iyya suna ganin sadaki mallaka ne na mai gidanta, ba ta da 'yanci akan wannan sadaki. Amma shi Malikiya da da yawa daga cikin malamai su kuma sun tafi akan cewa sadaki mallakar ta ne, mai gidanta bai da haƙƙi akan wannan sadaki. Ina fata an gane. To idan ko an tafi akan mazhabar Malikiya, sai ya zamana wa atuhunna ujurahunna bil ma'ruf, sa'annan kuma wala junaha alaikum fima taradaitum bihi min ba'di farida. Bayan ka bata wannan sadaki ya shiga hannunta gwargwadon yadda aka yi yarjejeniya, to ya halatta ta rage maka, ta ce to na ɗauko wannan rabin sadaki na baka kyauta. To amma idan aka tafi akan fahimtar Imamu Shafi'i da sauran malamai, kaga ba ta da hurumin wannan sadakin, bare ma a ce za ta rage maka wannan sadakin ko za ta baka sadaka ko kyauta. To ala ayi halin, Allah maɗaukakin sarki ya ba da umarni dai a ba su sadakinsu, su ma a ɗauke su a matsayin matan da aka ɗaura musu aure. To idan aka ba su wannan sadakin, wa atuhunna ujurahunna bil ma'ruf muhsanatin ghaira musafihat. To yanzu kuma a nan muhsanat ɗin nan zai koma zuwa ga waɗanda suke masu kamun kai. Kun ga mun karanta wal muhsanatu minal mu'minati. Me muka ce al muhsanatu? Matan aure shine ake nufi da al muhsanat. Muka sa ke karanta wa man lam yastati minkum qawlan ay yankiha al muhsanat, nan kuma mata waɗanda suke ƴaƴa ba kuyangi ba, su ne ake nufi da al muhsanat. To a nan kuma Allah madaukakin sarki ce muhsanatin ghaira musafihat. Su waɗannan kuyangin muminan da aka auro su, su kasance muhsanatin. Kafin ka auro ta, ta kasance muhsana, wato wanda take ta kame kanta, ba a santa da wani nau'i na zina ba. Ghaira musafihatin, waɗanda suke masu kamun kai, ghaira musafihatin, ba masu aikin alfasha, masu zina ba. Wala muttakhizati akhdan, haka nan ba masu riƙon wato abokannai ba. A zamanin jahiliya, wato mazinata sun kasance ɓangarori guda biyu. Akwai waɗanda suke da gidaje musamman na alfasha, har da tutoci sun kafa. Wannan dama su neman dukiya suke da wannan sana'ar, ya zama sana'arsu. Kowa ya zo daga kowane gu ya zo, wato sun halatta a gare shi in dai zai ba da wannan abin da suka shar'anta na zina. To wa'annan suna nan dama sanannu ne su. Akwai kuma wa'anda suke masu riƙon wa'anda suke sun keɓance suna zinar, to amma kuma sai wane da wane kaɗai. Ina fata an gane, ba na kowa da kowa ba, sai wane da wane. To wa'annan ana kiransu almuttakhizati akhdan, masu riƙon abokannai na musamman da su kaɗai ake wannan lalatar. To shine Allah maɗaukakin sarki ce duka wa'annan ɓangarori guda biyu, kafin ka auro kuyanga ta kasance ba ta ɗaya daga cikin wa'annan ɓangarori guda biyu. Don Allah subhanahu wa ta'ala ce, "Qul innama harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan, wala taqrabu al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan." Kada ku kusanci aiki na alfasha, ma zahara minha, wanda ya bayyana, wa ma batana, da wanda ya ɓuya gaba ɗaya. Addinin Musulunci Allah ya haramta wannan. Amma a zamanin su, zamanin jahiliya, waɗanda suke aikata wannan na wato alfasha wanda yake a bayyane su ne kaɗai waɗanda suke mutanen banza a zamanin jahiliya. Amma waɗanda suka riƙe wato abokanai, to wannan kuma ba a ƙiyamatar su. Ina fatan gane, wai wannan ba laifi suke yi ba. To yanzu mu ma muna zamanin jahiliya ko ba ma zamanin jahiliya? Haka nan muke. Yanzu wai kaga matashi yana da ƙawa ta mace, mace, yarinya budurwa tana da aboki namiji, kuma za su rinka fita suna zuwa wurare daban-daban wai a matsayin abokannai. Wannan ba a ƙyamatar wannan. Inda ake faɗa shine kawai wanda ta bayyana kanta ita mazinashiya ce, shikenan tana neman kuɗi da wannan, ita ce kaɗai abun ƙyama, ko ba haka ba? To kun ga Turawa sun zagayo da jahiliya ta bayan fage, suka sake dawo mana da shi a gaban mu yanzu. Muka koma muna amfani da jahiliya, muna zagin zamanin jahiliya.
Muna ta faɗa muna zagin zamanin jahiliya, a sai mu muke rayuwa a cikin zamanin jahiliya. To dukkan waɗannan al'adu addinin Musulunci bai yarda da su ba. Ina kai ina zama da ya ta mace? Ubad ibn Samit yake cewa ya manyanta, shekaru sun kai, watakila ya kai kusan shekara 100 a wannan lokacin da yake maganan nan. Ya ce gaba ɗaya gaban jikinsa idan ma zai tashi sai an kama shi an riƙe sa'an nan ya iya tashi. Ya ce amma duk da haka shi da ashe ya keɓanta shi kaɗai da na mace wanda take ba muharramiya ba, su keɓanta su biyu, ya gummace da ya kasance ko da za a ba shi duniya da abin da ke cikinta gaba ɗaya ya keɓanta da mace, gara ya rasa wannan duniyan da abin da ke cikinta gaba ɗaya bai keɓanta da mace wanda take ba muharramiya ba, saboda tsoron fitina, kada ya fada a cikin fitina. Game da cewa ya manyanta, girma ya kama shi, babu wani abin tunani na sha'awa a jikinsa, amma duk da haka yana gudun kada wannan fitina na mace ta fitine shi ya fada a cikin halaka. To amma mun fa a yau ya al'amari yake a gare mu? Ya koma ya zama wani ado, abun alfahari, abun ji da kai, abun tinƙaho. Wa aka mai da abun wai girlfriend boyfriend ne ko menene? Duk waɗannan abubuwa ne na Yahudanci, sun kawo mana jahiliya, suka aza mana a gabanmu, muka rinka tafiya a cikin duhun jahiliya, muna ikirarin cewa mu muna tafiya akan daidai, wai zamanin jahiliya wani zamani ne daban. A'a, idan muka ɗauko waɗannan ayoyin muka duba, za mu fahimci ina ne jahiliya, ina ne ba jahiliya ba. In ba mun shafe waɗannan al'adun na kafurai ba, muka yi nesa da su ba, wallahi ba za mu dawo a cikin zamani na musulunci ba, sai dai mu rinka tafiya a cikin zamani na jahiliya. Allah subhanahu wataala ya sa mu gane. To shi yasa Allah madaukakin sarki yake maganan ayi aure, ayi aure, ayi aure, matasa su yi aure, su ma ƴan mata su ma su yi aure, saboda kada a fada cikin masifa ta zamanin jahiliya ta zinace zinace. Shi yasa Allah ya ce muhsanatin ghaira musafihatin wala muttakhidhati akhdan. To sai Allah madaukakin sarki ce fa idza uhsinna, a yayin da aka aurar da su, al-ihsan anan kuma aure har wa yau, kamar yadda aka karanta wal muhsanatu minal mu'minat. Allah ce fa idza uhsinna, idan aka ɗaura musu aure, fa in ataina bi fahishatin, idan suka taho da wani aiki na alfahsha, fa alaihinna nisfu ma alal muhsanati min al'azab. Nisfu, rabin ma alal muhsinati, na abin da ya wajaba akan waɗanda suke ƴaƴa, min al'azabi, na daga azaba, fa alaihinna, ya wajaba a kansu su waɗannan kuyangin da aka ɗaura musu aure. Ina fata an gane. Wato faɗin Allah madaukakin sarki fa idza uhsinna fa in ataina fahishatin fa alaihinna nisfa alal muhsanati min al'azabi. Anan al muhsanat anan kuma ba wai matar aure kaɗai ba, ba kuma yana nufin wanda take kamammiya ba, ba kuma yana nufin wanda take an ɗaura mata aure ba, yana nufin ya sa'an nan kuma budurwa. Fa alaihinna niswa alal muhsanati min al'azab, wato a yayin da aka ɗaura wa kuyanga aure ta tare da mijinta, sai aka kama ta da laifin aikata aikin alfahsha, wato yin zina kenan ko? To Allah Maɗaukakin sarki ce nisfu za a mata, wato minal azabi, na daga cikin azaba, rabi na daga cikin azaba, ma alal muhsanat, na abin da yake akan ƴa wanda take budurwa, fa alaihinna, ya wajaba akanta. Kenan idan aka kama wanda take kuyanga, wanda aka ɗaura mata aure, aka kama ta da laifin zina, menene dama ake ma ya wanda take wato budurwa idan ta yi zina? Menene hukuncinta? Bulala 100, ko ba haka ba? Za a mata bulala 100. To yanzu wannan aka ce rabin azabar wanda take ya budurwa za a mata bulala nawa kenan? 50. Yawwa. To kun ga shi yasa aka ce budurwa, dan idan ba ya wanda take ba budurwa ba aka kama ta laifin zina, wani hukunci za a mata?
Ita hukuncin ta kisa ne. To shi kuma kisa bai da rabi, ko yana da rabi? A ce an kashe mutum rabi amma an bar rabi, ba zai yiwu ba. To tunda babu rabi, sai aka fahimci cewa sai faɗin Allah maɗaukakin sarki fa alaihinna nisfa alal muhsanat, al muhsanat a nan wato waɗanda suke ƴaƴa, sa'annan kuma waɗanda suke ƴan mata ba su ba ɗaura musu aure ba. To sa'an nan malamai suka ce to faɗin Allah maɗaukakin sarki fa idza uhsinna, fa idza inna ba shar'iyya ba ce, idan har aka ɗaura musu aure sa'an nan suka yi aikin alfasha, sa'an nan za a musu bulala 50, shine rabin na abin da za a ma wanda take ya budurwa idan ta yi aikin alfasha. To wanda take kuyanga ba a ɗaura mata aure aka kama ta da laifin zina fa, ita fa me hukuncinta? To a ina ya zo? Kun ga dai a wannan ayar Allah cewa yayi kafin a mata bulala azaba na rabin abin da za a ma wanda take ya budurwa sai ta yi aure. Kenan idan ba ta yi aure ba, ba za a mata ba. Ina fata an gane. Da yawa daga cikin malamai sun fahimci ayar a haka. To shine shi yasa aka ce to tunda haka ne ya kenan su waɗanda suke kuyangi an ba buɗa musu ƙofa su ta zina ko su ta aikin alfasha ba za a musu hukunci ba. Sai aka ce a'a, su ma za a musu hukunci, amma ba da wannan ayar ba. Idan wannan ayar ta taƙaita ne a bayani akan waɗanda suke an musu aure, amma inda aka samo ana musu haddi su ma, wannan kuma a hadisi ne kawai. Annabi sallallahu alaihi wasallam a zamaninsa ya umarci waɗanda suke da hali, waɗanda suke da kuyangi a gidansu, idan kuyangin nan suka aikata aikin alfasha a musu haddi. Wannan haddin kuma su waɗanda suke mamallakansu, iyayen gidan su za su zartar musu da wannan haddin. Duk da cewa akwai malaman da suke ganin nan ma alƙali ne zai zartar musu da wannan haddi. Ina fata an gane. Amma dai Sayyidina Ali radiyallahu anhu yake cewa ya ku mutane, ku rinƙa zartar da haddi akan waɗanda suke kuyanginku da bayinku idan suka aikata aikin alfasha. Sayyidina Ali ya ce ni da kaina Annabi sallallahu alaihi wasallam a zamaninsa yana da wata kuyanga ta aikata aikin alfasha. Annabi ya ce na je na mata haddi. Na je na tarar da ita bata daɗe da haihuwa ba, na ji tsoron kada na mata wannan bulala na haddi, bulala 50 ɗin nan ya zama na dalilin ajalinta. Da haka sai na ƙyale ta. Da na zo na gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ce kayi daidai, ƙyale ta sai ta dawo cikin lafiyanta, ta gama samun lafiyanta na bayan haihuwan nan, sa'an nan sai a mata wannan haddi na bulala 50. Da haka a sai an samo hujjar cewa za a ma kuyanga haddi idan ta aikata alfasha ba a cikin wannan ayar ba, wannan kuma a cikin sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan gane. To don haka wa'ansu daga cikin malamai wa'anda suka ba su fahimci wa'ancan hadisan ba sun tafi akan cewa ita kuyanga ba za a mata haddi ba in dai ba ta yi aure ba. To faɗin Allah Maɗaukakin sarki fa alaihin nisfa alal muhsanati min azab, wato za a musu, idan aka musu auren za a musu azaba ne bayan su aikata aikin alfasha, rabin azaban da za a ma wanda take ya, wanda take budurwa. Me yasa su nasu ya zama rabin azaba? Idan za a ma wanda take ya bulala 100, ita kuma wannan za a mata bulala 50. Ko da ko ta yi aure ita kuyanga idan ta aikata aikin alfasha za a mata bulala 50 ne, ba za a zarce wannan 50 ɗin ba, tun da dama ba halin a mata azaba na rabin mutuwa, ko ba haka ba? To yanzu dole 50 ɗin ne za a tsaya. Menene hikimar? Malamai suka ce dalili shine kowa za a masa hukunci ne gwargwadon matsayinsa. Allah subhanahu wata'ala su ya taƙaita matsayinsu, sun zama na suna ƙarƙashin kulawa waɗansu mutane, sa'an nan kuma ba su da dama wanda za su samu su yi aure ko kuma matansu a aurar da su kamar yadda waɗanda suke ya suke da wannan damar. To tun da ko haka ne, sai Allah subhanahu wata'ala ya sauƙaƙa musu uƙubar da za a musu idan suka aikata aikin alfasha. Ina wata an gane. Shi yasa wato a kullum addinin musulunci yana la'akari da matsayinka, daidai hukuncinka, daidai matsayinka, ko ma a tsananta maka ko ma a sauƙaƙa maka. An gane ko?
Ko a hukumance ai muna da ire-iren waɗannan al'amuran. Idan aka kama mutum, za a ga za ka ashe to wannan mutumin ya san doka amma ya take ta, don haka hukuncinsa mai tsanani ne. Amma wannan da aka kama shi bai san doka ba ne, shi yasa ya karya wannan dokan, don haka za a sassauta masa, ko ba haka ba? To haka nan har a Allah abun yake. Idan kana da ilimin abu ko kana da damar abu, kana da damar da zaka je ka yi aure, sai ka ƙi zuwa ka yi wannan auren, ka je ka karya ka aikata alfasha, ko kuma ma kana da auren duk da haka ka je ka yi alfasha, kaga kai ya kamata hukubar ka ta zama ta fi tsauri sama da wanda bai samu damar aure ba ya je ya aikata alfasha. Ai daban-daban kuke. To shi yasa addinin musulunci yake la'akari da dama da ɗan adam ke da ita, za a yi amfani da wannan damar a masa hukunci gurgudun yadda matsayinsa yake. To shi yasa Allah ce fa idza uhsinna fa in ataina bi fahishatin fa alaihinna nisfu ma ala almuhsanati min al'azab. A can bayan mun karanta sharuɗa nawa kafin mutum ya auro kuyanga? Sharuɗa uku ko? Abu na farko ya zama na bai da ikon auren wanda take da ya. Abu na biyu ya zama na wannan kuyangar mallaka ce ta wanda yake musulmi ko kuma wanda take musulma. Abu na uku ya zama na wannan kuyangar ta zama wanda take mumina. Abu na huɗu ya zama na muhsanatin ghaira musafihatin wala muttakhidhati akhdan, wanda take kamammiya ce, ba a santa da zina wanda yake a bayyane ko a ɓoye ba. To abu na biyar ya zama na zalika, yin wannan auren zai zama na liman khashiyal anata minkum, ga wanda ya yi tsoron wahala a cikin ku. Sai ya zamana ba ka da ikon auren wanda take da ya, sa'an nan ko ba za ka iya haƙuri ka zauna ba ka da aure ba, to nan ne aka halatta maka ka je ka auro kuyanga. Me yasa? Saboda ƙa'ida ta musulunci, idan ka auro kuyanga, ita ai baiwa ce, ko ba haka ba? To ita baiwa ‘ya'yanta ma da ta haifa su ma bayi ne, ko da kai mahaifin ba bawa ba ne, in dai ka aure to wa'annan ‘ya'yan bayi ne, ko mallakar shi wannan da ya aurar maka da ita, wa'annan ‘ya'yan da ka haifa gaba ɗaya sun zama bayi nashi, mallakarsa ne. To kun ga abun ya yi kyau, ka ga ‘ya'yanka da ka haifa sun koma sun zama bayi ƙarƙashin kulawan wani. Abun rashin daɗin wannan abun da rashin kyawunsa da rashin dacewansa, shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce to ba a yaddan maka ba har sai idan ya zamana ba ka da ikon da za ka auro ƴa, sa'an nan kuma ba za ka iya haƙuri ba. Ku duba ku ga hikimar Allah Maɗaukakin sarki. Da a ce ka je ka faɗa zina, gara ka auro kuyanga ƴaƴanka su zamanto bayi. Hakan ya fi sauƙi, wannan babu zunubi a wannan. Ina fata an gane, kawai akwai nau'i na wulaƙanci da ƙasƙanci da kuma takaici, amma babu zunubi. Allah Maɗaukakin sarki ba zai saka wuta don ƴaƴanka su zamanto bayi ba. Allah ba zai saka wuta don ka auro kuyanga ba. Amma idan kai zina fa, idan kai zina fa, Allah zai ƙyale ka? Ba zai ƙyale ka ba. To shi yasa addinin musulunci yake wato tsanantawa akan mas'ala ta zina, yake kwaɗaitarwa akan a yi aure saboda a kame kai. Aikin zina, aikin alfasha abu ne wanda zai jawo wa duniya bala'o'i da musibu waɗanda Allah kaɗai ya san iyakacinsu. Zai kawo ƙasƙanci da wulaƙanci a cikin al'umma, zai kawo rashin tarbiyya da rashin kuma zaman lafiya a cikin al'umma. Saboda yaro idan ya taso a matsayin ɗan zina, to bai ganin ƙimar kowa, bai ganin martabar kowa. Ina fata an gane. Saboda shi ma yana ganin wulaƙantacce ne, don haka kowa ma ya zama wulaƙantacce. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya shar'anta wannan shar'a. Zalika liman khashiya al'anata minkum. Al'anata a nan mafi yawan malamai sun fassara da cewa zina. Wanda ya ji tsoron ba zai iya zama kuma bai yi aure ba, kuma sa'an nan bai faɗa zina ba, zai yiwu ba. To da haka ya je ya auro kuyanga. Wa an tasbiru, amma inda za ku yi haƙuri, khairul lakum, da ya fi zame muku alkhairi. Wato ka yi haƙuri, baka da halin da zaka auro wanda take ƙya, sa'an nan kuwa ka yi haƙuri baka faɗa zina ba, baka je kuma ka auro kuyanga Wannan ya fi maka alkhairi sama da ashe ka kasa haƙuri ka auro kuyanga, sa'an nan kuma ƴaƴanka su koma su zamanto bayi da kuyangi, kana ji kana gani. Yo, ko wani yanzu mutum kawai zai kama ɗanka ya bigi ɗanka, ya kake ji? To idan aka ce ya koma ya zama bawa fa, ya za ka ji? Ai za ka mutu da baƙin ciki, wataƙila sai wannan ɓacin rai ya kashe ka. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce wa an tasbiru khairun lakum, ku yi haƙuri har zuwa lokacin da Allah zai kawo muku buɗi ku iya auren waɗanda suke ƴaƴa, khairul lakum, ya fi muku alkhairi, saboda kada baƙin ciki ya kashe ku. Wallahu ghafurur rahim, Allah madaukakin sarki ghafurun mai gafara, rahim mai jin kai. Za mu dasa aya na abin da muka faɗa dai Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, abin da muka kuskure Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Akwai mai tambaya? Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Kamar yadda ya zo cewa ita kuyanga idan za a aure ta, za a ba ta sadaki ne daidai da ya. To kuma sai kuma aka ce idan kuma ta aikata laifi wanda za a yi mata haddi, shi kuma za a yi mata rabin abin da za a yi ma ya. To ya abin yake?
Kasan galiban Allah subhanahu wataala idan ɓangaren wato kyautatawa ne, Allah subhanahu wataala zai faɗaɗa wannan. Ɓangaren azaba Allah maɗaukakin sarki kullum yakan sauƙaƙa don a fahimcewa shi Allah maɗaukakin sarki ba so yake ya wahal da mu ba ko ya azabtar da mu ba. Shi yasa idan ka aikata aikin lada guda ɗaya za a rubuta ma ladan 10, amma zunubi ba zai taɓa yiwuwa ka aikata laifi guda ɗaya a rubuta ma zunubi 10 ba, saboda shi Allah subhanahu wataala yana da falala. Sa'annan kuma a ɓangaren azabtarwa kuma sai abu ya kama dole, sa'annan sai ya azabtar, a wurin azabtar ma sai ya sauƙaƙa. To yanzu tun da ɓangare ne na alkhairi idan aka zo aure, don haka a ba ta sadaki ita ma kamar yadda za a ba ƴa. Amma idan laifi ne za a mata azaba sai a sauƙaƙa mata ba kamar ƴa ba. Ina ba ta gane. Saboda sa'an nan idan ka duba abinda ake buƙata wurin ƴa wurin aure, haka nan abinda ake buƙata wurin ta ita ma, ko akwai bambanci? Babu bambanci. Tunda za a halatta wata gaba ne a jikinta kamar yadda za a halatta wannan gabar, to Allah subhanahu wataala shi a bata sadaki kamar yadda za a ba wancan. Idan wancan za ta haihu, ita ma ana fatan za ta haihu, ko ba haka ba? Da ire-iren waɗannan hidima na gida. To da haka menene kuma zai sa a bambanta? Amma a wurin aikata aikin alfasha aka ce akwai bambanci. A damar da Allah ya maɗaukakin sarki ya ba wancan, ita bata samu wannan damar ba. Ina fata an gane. To shi yasa zaka ga abun akwai sauƙi a ɓangaren wato azaba, a ɓangaren kuma kyauta abu yake wanda yake na rahamar Allah kuma zaka ga Allah maɗaukakin sarki ya faɗaɗa shi. Allah subhanahu wataala ya samu gane. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.